Assalamu alaikum warahmatullah masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a sabon darasinmu na Turancin hira tare da ni Umar Hassan, daraktan makarantar Hassan English College, makarantar da ke kawo muku darussussukan Turanci da suka shafi Turancin hira da sauran fannonin Turanci da kuma ɓangarorin ma ilimi daban-daban. Domin makarantar na gabatar da darussussukan da suka shafi Larabci da kuma kwamfuta. A yau darasinmu na hira zai tattauna ne akan wato darasin Hausa da muka gabatar na Turancinsa a baya. Misali, yanda ake magana akan yanda za ka siffanta abu idan ba ka da abin da za ka siffanta shi da shi da Turanci, ko kuma ba ka da kalmar da ta dace da shi. Turawa sukan yi amfani da wasu hanyoyi wajen siffanta abubuwa. Misali, kamar su ce na ɗaya, "It's a kind of man who defends people in the court." Wani nau'in mutum ne wanda yake kare mutane a kotu. Misali, baka san sunan lawyer ba, in baka san sunan lawyer ba da Turanci, to sai kake so ka siffanta shi, sai kake cewa "It's a kind of man who defends people in the court", ko irin sunan ya ɓace maka. Wani nau'in mutum ne wanda ke kare mutane a kotu, sai ka yi amfani da kalmar a kind of, a kind of. Sai kuma "It's a type of computer that works fast." Wataƙila wata nau'in kwamfuta ce kake so ka faɗe ta wacce take yin aiki da sauri, amma kuma baka san sunanta ba ko sunan ya ɓace maka, ko kana so ka siffanta wa abokin maganarka ita don ya fahimta. Sai ka ce masa "It's a kind of computer that works fast." Wata nau'in kwamfuta ce wacce take yin aiki da sauri. Ko kuma wani abu ne da ka manta shi ma sunansa ko baka sani ba, amma ka san shi, kai kake so ka siffanta shi ga wanda kake wa magana don ya gane. Sai ka yi amfani da "It's a device for washing clothes." Ai wani ko wata na'ura ce wacce ake amfani da ita wajen wanke kaya, ma'ana baka san sunan injin wanki ba da Turanci, washing machine. Ko kuma wata ƙungiya ce ko hukuma, kana iya cewa "It's an organization that helps refugees." Ai wata kamar ƙungiya ce da take taimakawa 'yan gudun hijira. Baka san sunanta ba wataƙila da Turanci, shi wanda kake gayawa zai iya fahimtar ka, sai ku ci gaba da magana. It's a person who treats people in the hospital. Kana iya cewa kuma wani mutum ne wanda yake yi wa mutane magani a asibiti, kamar ka manta sunan likita ko kuma baka sani ba da Turanci. So waɗannan hanyoyin suna taimakawa mutum ya yi magana da Turanci, musamman idan ya manta abin da yake so ya yi magana a kai ko kuma bai san shi ba da Turanci. Na gode, sunana Umar Hassan. Don samun irin waɗannan darussussuka, sai ka yi subscribing ɗin tasharmu mai suna Hassan English College don ƙarin bayani. Sannan kana iya tuntuɓar mu ta wannan lambar ta WhatsApp domin tambayoyi ko kuma ƙarin bayani dangane da makarantarmu, za ka iya samu ta nan, ko Gmail ɗinmu ukenglishcollege5@gmail.com. Na gode, sai mun sake haɗuwa a darasi na gaba.